Turƙashi! Young Sheikh ya kammala digiri. Rikici ya ɓarke a Kano kan rusa shataletale Abba Gida Gida. Akwai rikitarwa. A shekarar 2021 an yi hira da Young Sheikh Zaria, ya ce yana firamare aji na huɗu, kwatsam ko shekara 2 ba a cika ba ga shi ya kammala jami'a a karanci ɓangaren shari'a. Wai ya karanci ɓangaren shari'a. A kwanakin baya na yi wani rubutu game da shi tare da kafa wasu hujjojin wani malami da ya faɗa har na ba wa iyayen shi shawara mai kyau. Bai kamata iyayen Young Sheikh su bari a dinga fitar da irin waɗannan abubuwan da hankali ma ba zai ɗauka ba a kan shi, domin ana ƙara cirewa mutane yarda da shi da kuma abin da yake yi da kaɗan-kaɗan ta yadda nan gaba ko sauraron wa'azinsa ma ba za a dinga yi ba. Idan don neman suna da ɗaukaka ya sa ake fitar da irin waɗannan abubuwan, ya kamata su canja salo. Ba zan manta ba a shekarar da ta gabata 2022 wani matashi ya kira ni wai shine Director Media na Young Sheikh, yana son za su dinga turo mana da fatawoyi da karatun da Young Sheikh yake yi da sauran abubuwan shi domin mu dinga saka mishi a jaridunmu na Arewa. Bayan mun yi waya sai ɗaya daga cikin abokanan aikina ya kira ni yake faɗa mun Director Media na Young Sheikh ya kira shi ga aikin da suke son mu dinga mishi, suna so duniya ta san shi. Sai na ce mishi ni ma sun kira ni amma ka je ku daidaita da su. Daga baya ya sake kira na an tsaida matsaya akan kuɗin da za su dinga bayarwa akan kowane rubutu da za su dinga turowa. Muka fara gudanar da aikin sama-sama. A kwanakin da ya gabata na rubutun da na yi na ba wa iyayen shi shawara, sai da Director Media ɗin shi ya sake kira na, ina ɗagawa ya fara min rashin kunya akan wai na zagi Young Sheikh. A take na ce mishi ka je ka sake karanta abin da na rubuta, idan har ka ga inda na zagi Young Sheikh to ka mini screenshot ka turo min, sannan sai in saurare ka mu fahimci juna. Amma babu yadda za a yi ka mini ƙage kuma ka kira ni kana son ka zage ni. Na kashe wayan, har yau dai ba su sake kira na ba. Na kawo muku wannan labarin ne domin ni dai a fahimta ta da su shine suna son Young Sheikh ya yi ƙaurin suna a duniya ko ina a san shi kamar yadda aka san sauran manyan malamai. Ya kamata su sani ƙaurin sunan da suke nema mishi bai kamata su dinga yin shi ta sigar hanyoyin da za a zubar mishi da ƙima da daraja ba. Domin irin wannan labarin nasu duk mai hankali ya san ƙarya ce kawai aka ƙirƙiro. Allah ya tsarkake mana zukatanmu ya sa mu dace, amin. Daga Comrade Abba Sani Pantami shine ya ruwaito wannan abu. Kana daga nan kuma an ba wa iyayen Young Sheikh shawara. Haƙiƙa ina tasirantuwa da karatun Young Sheikh, musamman tafsiri da ya gabata a watan Ramadan da ya gabata. Mun ga wani labari da ya ɗaure mana kai akan Young Sheikh cikin daren jiya wanda wasu kafafen yaɗa labarai suka wallafa cewa Young Sheikh ya kammala matakin karatun makarantar gaba da sakandare. A kwanakin baya an bayyana cewa shekarun Young Sheikh ba su wuce 12 zuwa 13 ba. Ya aka yi har Young Sheikh ya kammala karatun firamare cikin shekaru 6 da sakandare shekara 6? Ya aka yi har adadin shekarunsa sun ɗara har ya kammala matakin karatun shari'a cikin shekara ɗaya kacal? Muna buƙatar amsa. A haƙiƙanin gaskiya ya kamata mahaifin wannan yaro ya yi ƙoƙari ya kula masa da baiwar da Allah ya masa wajen ɗora shi a turbar ci gaba da neman ilimi maimakon yaɗa farfaganda. Na san wannan shawarar ba za ta yi daɗi ma wasu daga cikin mutane ba, amma haƙƙi ne a gare mu mu sauƙe nauyi akan mutanen da suke kallon su da haske na ilimi na addini. Allah ya kyauta. Daga Barra Almadani. To wannan su ne tsokaci kaɗan wanda ya faru da Young Sheikh Zaria. Da fatan Allah sa iyayensa su gane kuma su gyara ɓarnar da suke. Amin. Rikici da cece-kuce ya ɓarke a jihar Kano kan rusa shataletalen da Abba Gida yi. Wani ƙwararren rikici ya fara tasowa a social media kan tun bayan da Abba Gida Gida ya rusa wani shataletale da yake gaban gidan gwamnati. To akan wannan rikici dai da aka fara, Northern Hibiscus a shafinsu na Instagram sun yi wallafa wani hoto kamar yadda kuke gani a yanzu, inda suka rubuta cewa, "I have so many questions. Abba why?" Wato ina da tambayoyi masu dama, meye dalilin Abba? Kana daga nan kuma jama'a da dama suka fara tsokaci akan wannan lamari. Inda Mustapha Bulama ya ce, "Kano Najeriya ce, mun yi magana game da abubuwa da ke faruwa kudu balle Kano." Sai kuma Sadiya Yarbaba ta ce, "I thought the former governor was vengeful and vindictive. Ashe ashe nasa nafila ne, Allah ya ɗaura mu akan shugabanninmu." Kana kuma sai Dr. Haswan ya ce, "Abba yana buƙatan a mashi ruƙiya gaskiya, ina alaromomin aji." Kana daga nan kuma sai Afhar Stitches ya ce, "Gaba dai Abban Kanawa, ana yi muna shan shayi, tunda su wanda abun ya shafa har yanzu ba su ga laifin abun ba." Sai kuma Ayan ta ce, "This is getting out of hand. Masu ba sa shawara are really not advising him well. This is a misplaced priority and totally uncalled for. He messed up big time." Sai Posh Taylor ya ce, "Malama is asking Abba why, muma we are here wondering why will he demolish such a beautiful roundabout saboda Allah. Mutane are busy saying wai wanda ya taho daga ina baya hango na ina. That's not enough reason na demolition gaskiya." Sai kuma Buhari ya ce, "Ana mulkin hauka a Kano Alƙur'an. His supporters are put on the spot to continue to ridicule themselves in defending his destruction. Allah ya raba mu da emotional judgment." Sai Mr. D nata ya ce, "Press release Wednesday 14 June 2023. Government House roundabout demolished for security and safety reason. To reconstruct a new one that is fit for purpose in the interest of public good. Kano State Government has demolished the Government House roundabout last night in the best interest of public good." Sai kuma Ma'u ML ta ce, "Abba should enjoy this tenure while it lasts. The same Kanawa da suka ba Ganduje mamaki, tabbas za su ba shi mamaki." Sai Ayammo ya ce, "At this point babu soko kirin Bakano da ke supporting Abba demolition. A yi aiki da kuɗinku, a rusa da kuɗinku, kuma a ƙara yin wani da kuɗin and you are happy? Anya Kano ta rabu da iyayenta lafiya kuwa?" Sai Kaftin Sumaila ya ce, "Mu dai masu snap a wajen Allah ya isan mu 'yan jihar Kano in Ibro Boys." Sai Aisha Sparkles ta ce, "We safe we are confused. It's so unfortunate a ce siyasar Kano ta koma ƙiyayya. Ba komai ba ne ya jawo hakan illa ƙiyayyar da ke tsakaninsu. If not all this rushe-rushe is for what? Before you know it sai shekarar nan ta ƙare bai yi komai ba illa rushe-rushe. Allah rufa mana asiri, but I am disappointed in Abba." Sai Mustapha S. Idris ya ce, "Komai dai zai faru, Ganduje was once a governor in Kano State. No one can delete this." Sai kuma Yahaya ɗan Almajiri ya ce, "A gaskiya ban ga dalilin rushe wannan roundabout ɗin ba in banda personal grudges. What pain me the most, suna cewa dan talakawa suke yi, dan talakawa suke yi wannan abun, sun manta kuɗin talakawa aka saka aka yi wannan project ɗin. Yanzu shi ma zai ƙara cire kuɗi ya ce zai ƙara yin wani, za a yi waste resources a banza da wofi." Sai Yasmina ta ce, "Ya kamata mu sa Abban Kanawa a cikin addu'a wallahi." Sai Aktacca Imam Hamza ya ce, "Alhamdulillah, Allah ya kawo mana wanda ya fi shi. Muna murna Abba, an sauke sarkin Kano ma mun haƙura. Sai me a rushe ji kawai." To waɗannan su ne kaɗan daga cikin abubuwan da aka faɗa a shafin Instagram. Sai kuma a shafin Facebook inda wani ya wallafa mai suna Affan Buba Abuya ya ce, "Anya wannan rusau na Abba Gida Gida ba hasada a ciki kuwa? Wannan shatale-tale wato roundabout mafi kyau a Kano wanda yake gaban Government House shi ma yau Abba Ruguzau ya bi ta kansa.
An yi wa 'yan Kaduna asaran wajen ɗaukar hoto idan sun shiga Kano. Ko shi ma wataƙila ana zargin akwai hannun jari wasu a tsohuwar gwamnati ne? Uhum. Amma dai magana ta gaskiya, talaka abin da zai ci ne damuwarsa ba rusau ba. Da zai bar rusau ɗin nan sai talaka ya samu abinci da ya fi.
To ma sauraro, da fatan Allah ya kyauta. To a nan ne muka kawo muku ƙarshen labari na yau. Kar ku manta ku danna mana subscribe kuma ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.